Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rahotanni na daga Iran. Rahotanni na cewa an samu wani muhimmin ci gaba a tattaunawar diflomasiyya tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka bayan sa'o'i masu tsawo na tattaunawar. Ba kai tsaye aka yi tattaunawar ba, yanzu ma dai an yi ta ne a birnin Geneva. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana a gidan talabijin na ƙasar yana cewa ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya ta gama gari kan wasu muhimman ƙa'idoji da za su zama tubalin gina wata yarjejeniya a nan gaba. A cewarsa, wannan zagayen tattaunawa shi ne mafi inganci idan aka kwatanta da waɗanda aka gudanar a ranar 6 ga watan Fabrairu a ƙasar Oman. Ministan ya ƙara da cewa bisa waɗannan ƙa'idoji ne za a fara aikin tsara rubutacciyar yarjejeniya mai yiwuwa tsakanin ɓangarorin biyu. Sai kuma nan, a yayin ana tattaunawa kuma can Iran na ƙara atisayen. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaya daga cikin sabbin abubuwan da aka ƙara a wannan atisayen na soja shine amfani da sabbin dabaru da kuma makamai na zamani da aka shigar a kwanan nan cikin rundunar sojin ruwa ta Islamic Revolution, wato IRGC. An yi atisayen rundunonin jiragen sama marasa matuƙa sun yi amfani da jiragen hari kai hare-hare da na leƙen asiri wajen aiwatar da ayyukan. Masu lura da harkokin tsaro na cewa wannan atisayen na nuni da ƙoƙarin ƙara inganta ƙarfin fasaha da shirye-shiryen rundunar a yanayin yaƙin zamani. To wannan shine ƙarshen rahoton, sai kuma a wani sabon rahoton idan Allah ya nuna mana. Haza wassalam.